Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su haƙurin rashi. Mu da ta bari, Allah ka samu cika da imani da kyakkyawan aiki. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Abu na ƙarshe, kamar yadda 'yan uwa suka sani, wani abu ya faru a social media daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa wanda shi yake ta yawo, test ɗin wata mata, Husaina Ilyas. Na san ina ganin daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau da aka tashi, kusan babu wani abu da yake yawo a social media yanzu kamar shi. Kuma a duk mutumin da ya kalli program ɗin matan nan a yadda ta ba da labari yadda abin ya faru da ita, to na san adadin mutanen da suka yi kuka bayan sun kalli wannan program ɗin suna da yawa. So amma ni na so in janyo hankalin mutane ne akan wasu abubuwa kamar haka, saboda mutane wasu sun an aiko mana, kowa yana jiran ya ji me za mu ci. Ya kamata su sani cewa ko da suka ga muna magana in akan abu ya taso, akwai abin da in ya faru, idan ba mu da cikakken sani dangane da shi, to tsayawa muke yi har sai lokacin da ta bayyana muna da cikakken wato sani akan abin. Wannan yasa ba mu cika samun matsaloli wajen mu yi magana ba, mu dawo mu warware ta mu ce ba daidai ba ne, saboda sai mun yi ƙoƙarin samun matsaya da kuma tuntuɓa zuwa ga yadda abu ya faru. Na farko dai, a matsayinmu na musulmi ya kamata mu waiwaya ce akwai ayoyi guda huɗu a Ƙur'ani. Aya ta farko, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ƙa'ida cewa ayyuhal ladina amanu, kaga sai da ya kira masu imani ko, ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da haka fasiqun na kira ce a siyaki na sharaɗi. Da haka asali sun ce duk wanda zai zo ana zaune ibada labarin da hankalin mutane zai tashi, to kar a ɗauka, a tsaya a yi bincike, in ji Allah. An fahimta a yi. Wannan nassin yana daga cikin nassoshin da malamai suka ce yana da manduki. Shin yana da mafhumi ko bai da shi? Wasu suka ce yana da mafhumi, saboda Allah da ya ce fasiki shine manduki. Me za mu fahimto? In wani ya kawo labari, in fasiki ne a bincika. To wanda zai kawo labari in ba fasiki ba ne, yana buƙatar sai mun bincika ko bai buƙata? Eh, to idan mun ɗauka ce in wani ya kawo labari, in mun yadda mutumin kirki ne, ba sai mun bincika ba, kenan a gurinka ka ɗauki nassi ne da yake da manduki da ba shi da mafhumi. Allah ya sa an gane mafhumi da manduki. Eh, an gane mafhumi da manduki. Manduki daga naɗaƙa ne, manduk shine abin da aka furta. Mafhumi kuma daga fahima ne, abin da aka fahimto. Yanzu manzon Allah ya ce mana wa man salaka tariqan, wanda ya shiga wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a cikin ta ko, sai ya ce sahalallahu lahu me, Allah zai hore masa hanya zuwa aljanna. Yanzu manduki shine abin da annabi ya faɗa, shine manduki, shine abin da annabi ya faɗa. To me za mu fahimto a ƙarƙashin wannan hadisin? Kenan idan wanda ya kama hanyar neman ilimi shine abin da annabi ya farta, hanyar aljanna za ta mai sauƙi. Abin da za mu fahimta daga hadisin, wanda bai kama hanyar neman ilimi ba, hanyar aljanna za ta mai wahala, shine mafhumi. To in wanda ya kawo labari in fasiki ne a bincika, shine manduki. Abin da za mu fahimto kenan, in ba fasiki ba ne ba sai an yi mai ba. To sai wasu suka ce wannan nassi ne da yake manduki ne da ba shi da mafhumi. Ba za mu fahimto cewa ba in ba fasiki ba, a'a, da mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, duk wanda ya kawo labari a bincika. Saboda an tusibu qauman, kakku je ku cuci wasu mutane da rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum, sai ku waye gari kuna nadama akan abin da kuka yi me kuka aikata. Kun ji nassi na ɗaya? To ƙarƙashin wannan nassin ne mutanenmu da suke bibiyar social media, ya kamata duk abin da ya taso yana da alaƙa da wani ko wasu, to wannan ƙa'idar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu a kanta na fata bayyanu, to a tsaya tukunna a binciki abu ya yake. Kun ji aya ta ɗaya. Aya ta biyu, Allah subhanahu wata'ala ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, kuma ita ma masu imani ya kira ko.
Sai ce idza darabtum fi sabilillahi, idan kun tashi za ku yada addinin Allah a doron ƙasa, in wani abu ya faru, sai ce fatabayyanu, to kafin ku ɗauki hukunci ku nemi bayanin abu ya yake. Wala taqulu, kada ku ce liman alqa ilaykumus salama ko liman alqa ilaykumus salama, ga wanda ya jefa muku sallama ko alama ta musulunci, lasta mu'minan. Kar ka ga mutum ka ce to kai ba mumini ba ne. Allah sai ya hana. Aya ta uku, Annabi Sulaimanu ai yana zaune, alhuda-huda izo ya kawo man labari, ya je garin Saba'a, inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha. Na je na samu wata mata tana da gado na sarauta, tana da komai an bata, wajadtuha wa qaumaha, na same ta da ita dawa da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, suna sujjada ga rana wanda ba Allah ba. Kaga duk sai da ya gama bashi labari sai ya ce qala sananzuru, za mu duba mu gani, a sadaqata am kunta min al-kadhibi, wannan labarin da ka kawo ƙarya ne ko me ko gaskiya ne? Kenan kaga a musulunci tuntuni muna da ƙa'idoji. Nisa da addinin yasa kowane abu in ya zo na labari ya kamata ya zama musulmi yana da mauƙifi a kansa. Ɗaya kenan. Aya ta huɗu ita ce ayar da Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani abu ya zo wa mutane na tsoro ko aminci a za'ubi, kawai mutane sai su ɗauki abin sai su ta yaɗawa kawai. Allah sai ya ce walau radduhu ila rasuli, da za su mayar da abin zuwa ga annabi lokacin da yake nan ko wa ila ulil amri minhum, da kuma waɗanda suke shugabanni ne a cikin su. Allah sai ya ce la alimahu alladhina yastanbidunahu, da waɗanda suka san yadda abin yake da sun musu wato abin nan. To a yanzu gwargwadon waɗannan ƙa'idojin na shari'a muna buƙatar adalci ɓangarori guda biyu. Ita matan nan akwai buƙatar a yi mata adalci da ita dawa da mijinta, sannan waɗanda abin ya shafa a yi musu adalci su ma. Ta wane ɓangare? Yanzu inda ta je ta ba da labarin nan, daga nan duk duniya ta ji, su ne Barkata Family ko dala yanzu sun kai ƙarshen abin nan ko suna bincike ne don su ma su gano gaskiyar haƙiƙanin menene ya faru? Suna bincike ne ko? To a ƙa'ida yanzu wannan matsayin da su Barkata Family suka ɗauka inda ta je ta ba da labarin nan wajen bibiyar gano gaskiyar menene haƙiƙanin abin da ya faru, ya kamata dukkan kowane ɓangarori yanzu kafin mu hukunci ga wani mu jira mu ga wani sakamako za su fito mana da shi wajen tabbatuwar gaskiyar abin ko rashin gaskiyar abin. Wannan ita ce ƙa'ida ta addini. Saboda haka muna kira zuwa ga hukumomin tsaro, domin wannan kes ɗin ya je majalisa, majalisa ta ce za ta yi bincike a kan shi. Wannan kes ɗin Janar Christopher Musa sai da ta kai ya fito ya yi magana a kan shi. Wannan kes ɗin ƙaramin ministan tsaro Matawalle ya fito ya yi magana a kan kes ɗin nan. Abin da muke ba da shawara ga dukkan 'yan ƙasa dai na farko, dalatin da akwai waɗanda sun ce za su ba abin nan za a bincika, to dala muna ba da shawara a yi haƙuri a jira a ji abin da sakamako zai bayan na bincike. Abu na biyu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa nauyin binciken nan, to su ji tsoron Allah a yi bincike na gaskiya, kuma a yi wa mutumin nan adalci, kuma a yi wa matan nan wa adalci. Shine abin da ya kamata a ce an yi a yanzu, saboda yadda labarin ya fara, na faɗa muku abin yana da tada hankali, saboda asalin kes ɗin yadda aka ba da labarin shi cewa kes ɗin daga sallah ya fara. Kuma na ga rubuce-rubucen mutane da dama wajen akwai wanda ya ce so biyu ya samu shi service, mamashi ta hana shi zuwa. A matakin farko ya samu soja tun a matakin kurtu, mamashi ta ce ba zai je ba. Ya samu short service, mamashi ta ce ba zai je ba. Da wannan abin ya faru ya ce to fa sai yanzu ya gane dalilin da ya sa mamashi ta ce kai da sojan nan. A daidai lokacin da a baya su Malam Abubakar Gumi sun yi wato encouraging ɗin mutane cewa a tashi a shiga. Wannan ya sa hatta 'ya'yan shi sai da ya ɗauke shi ya saka suwa sojan nan. To wannan abin yadda ya bayyana haka za ka ga akwai karya gwiwar wasu, musamman waɗanda addini ya dame su. Na san adadi na malaman addini waɗanda ba za su ƙirgu ba wanda suke cikin sojan nan yanzu.
Wasu ma mahaddata Alƙur'ani ne. Ku kun san sa ai. Kishin yadda za a yi a gyara ƙasar da gyara al'ummar ne yasa suka shiga wa. To sai a ce ga wani kes ya fara, kuma asalin rigiman nan daga wa? Daga sallah ta fara. Ni ban san dokar soja ba, ko kuwa? Kaga bai kamata in shiga cikin abin da ban sani ba. Amma dai ina iya zuwa in bincike. Cikin abin da na binciko ƙwaya ɗaya shine, kamar yadda wani ya faɗa min da na bincika na ce ya karatun yake, ya ce cikin abin da za a bincika yanzu, tsare shi da aka yi na shekara 6 ya saba ma ka'ida. Ya ce kawai abin da za su ya ce in soja ya laifi a gidan soja ba a tsare shi ya wuce kwana 30 a tsare. Abin da ya faɗa min kenan. To ka gani tun da ba sanin dokar gidan soja ne ba, tun da suna da nasu dokokin ku, kuma ka san su dokar su can ta saba da mutane, tunda su kansu wani lokaci sukan fita su koma kaga kaman ko kuwa an gane abin da nake nufi. Mutum ne ya tafi daji ya zauna tsawon lokaci, daga shi sai namun daji kawai yake mu'amala, ya daina mu'amala da mutane. Kaga in ya dawo ya ji ya shiga wata irin rayuwa da ta saba da taka. Na taɓa sanin wasu shekaru a nan wajejen fire service ɗin nan akwai sojan da aka tura shi Liberia, ya je yaƙi ya dawo. A nan daga nan kan tudun na fa'anin ɗan gangaren nan kafin ka je Sinai, bai daɗe da ba gosulo kawai ya gani ya buɗe wuta. Don ka gane cewa ya baro wata irin rayuwa da ta saba da rayuwar da ya yi. To ka gani ba zan je in shiga dokar su ba dan ban sani ba. Amma dai mu kiran da muke yi, muna kira ga hukumomin soja, wannan lamari a duba shi, a duba girman Allah, a yi adalci. Sannan muna kira cewa ba akan wannan ba, da Allah jami'an tsaro musamman 'yan ƙananan nan na ƙasa, da Allah duk yadda za a yi a ƙasar nan a inganta rayuwarsu, a inganta albashinsu. Sannan ƙasar nan tana buƙatar adadin ƙarinsu da yanzu. Saboda haka insha Allah za mu bincika, tun da dama haka Allah ya ce in abu ya zo a yi mai a bincika. In akwai wani bayani, tunda akwai wuyan amana al'umma akan mu, za mu zo mu yi wa mutane bayani. Amma dai yanzu tunda an ce za a kafa kwamiti, za a yi bincike, to lalla muna ba mutane haƙuri a jira tukunna. In mutum yana iya bin abin shi ma dan ya ga an tabbatar an yi gaskiya a dokar ƙasa, ba wanda zai hana kawa, ba wanda zai hana ka bi. Majalisa ma ta ce za ta yi, su ma sun yi magana, ko minista ma yi magana, duk sun ce to mu dai muna roƙon dan Allah a yi bincike na adalci, sannan a yi wa matan nan adalci, sannan a yi wa shi wannan bawan Allah wa adalci. Inda matsalar take ko kuma ta zo da sauƙi. Yanzu waɗannan da rigingimin nan ya faru tsakaninsu, wannan musulmi ne, wannan mawa musulmi ne. Ina rantse muku da Allah, da a ce ɗaya da yama ɗaya, wannan ɗaya musulmi ne, ɗaya ba musulmi ba ne, yadda ƙasar nan take da abin su ya ɗauki wani dabashin kuma. Haka ne ko ba haka ba ne? Wala da abin su ya ɗauki wani dabashin, sai an yamutsa abubuwa, sai an rikitawa abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan dai shine saƙon da nake so in isar a wannan gabar. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa saka alkhairi.